والصلاة والنبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 10 ga watan Safar a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 186. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Buyu, littafin da yake bayani akan cinikayya, ƙa'idojinta da kuma dokokinta a mahanga ta addinin Musulunci. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babu man yukhda fil bai'i. Da haka yau za mu tashi babi mai biye masa, babi na 13 ko wani abu makamancin haka. Mala ya ce babun annahyu an thimari qabla buduwi salahiha bi ghairi shartil qat'i. Haka ne? Babin da yake bayani akan hanin cinikayya ta 'ya'yan itace kafin su ɗauko nuna ko su bura da sharaɗin za a yanke. An gane ko? Ko da sharaɗin, na'am, da sharaɗin za a yanke. Ya halatta mutum yana da mangwaro akan bishiya, ku yi ciniki da shi ka siya. Amma ka'idar sai in mangwaron ya ɗauko nuna, in ka siyan yankewa za ka yi. Amma idan bai ɗauko nuna ba ka siya, to ba za ka yanke ba. Saboda siyan amfani a jikin bishiya wanda bai ɗauko nuna ba kamar asara ce, don in ka siya zai lalace. To Musulunci bai yadda ba ka yi wannan ciniki, ko da kana ganin ai kuɗinka ne, to amma kuma ai almubazzaranci ne. Musulunci bai yadda da almubazzaranci ba. Yanzu mutum ba zai zo kawai ya rinka kunna wa kuɗi wuta suna ci ba a ƙyale shi. In an yi magana ce to ai kuɗi na ne, to amma kuma ai almubazzaranci haramun ne. Da haka Musulunci bai yadda da wannan ba. Da haka idan ka sayi 'ya'yan itace a jikin bishiyarsu ba a yanke su ba, suna ɗanyunsu, to dole ne a bari har sai sun nuna kafin a ce ka zo ka tsinke, don kada ka yi asara. Amma idan sun riga sun ɗauko nuna sun bura, abin da yaran masu gona suke ce masa bura, in aka ce abu ya bura, ma'ana ya wuce haɗari, ko an tsinke shi daga jikin uwar ba zai lalace ba, yanzu zai ƙarasa nuna. Irin in mangwara ne zaka ga ya ɗauko wani yin yalo yalo haka, fatar tasa daga koriya shar ta fara me? Ta fara yalo, to ya ɗauko nuna. To a wannan lokaci ko tsinke mangwara kai daga jikin bishiyarsa zai ƙarasa nuna, domin ya bura ya wuce haɗarin da ake tsoro. Ina fata an gane. Duk Musulunci fa yana wannan ne don ya nuna mana kima da darajar dukiya, kar ai wasa da ita. Dukiya aba ce mai kima, aba ce mai muhimmanci. Shi yasa Allah ya ce kada ai wasa da ita, kada ai almubazzarancinta. Yin wasa da ita ko almubazzarancinta ɗabi'a ce ta shaiɗanu. Kuma kamar yadda masana suke faɗa, yau da gobe ta nuna duk mutumin da ya wasa da kuɗi, kuɗi sai sun rama. Mafi yawancin mutanen da zaka ga sun talauce, sun dawo abinci ma yana gagararsu, wasu mawadata ne Allah ya ba su dama sai suka yi masa wasa, sai suka wulakantar da dukiyar, suka rinka almubazzaranci da ita, suka rinka tozartar da ita. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace ta daga hannunsu, kuma yake jan kunnensu. Abin da da suka fi ƙarfi, yanzu abin ya zo ya fi ƙarfinsu. Allah ya sa mu dace. Hadisi mai lamba ta 981, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisu Abdullahi Ibn Umar mai lamba ta 982 kenan ko? Hadisan Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an bai'i thimari, ya hana cinikin ‘'ya'yan itace, hatta ya buduwa salahuha, har sai sun ɗauko nuna sun bura. Nahal ba'i'a wal mubta'a, ya hana mai siye, ya hana mai siyarwa. Shi mai siye an hana shi dan kada ya asarar dukiyarsa, shi mai siyarwa an hana shi dan kada ya ci kuɗin da bai halatta ya ci ba, kar ya taimaka wa ɓarna. Misalin yadda abin zai fito ɓaro-ɓaro, mutum ne yanzu zai ƙona kuɗinsa, sai ya ce miƙo min ashana, sai ka miƙa masa. Shi abin da ya sunansa me? Laifi, ɓarna. To kai kuma da ka taya shi, kai ma me kai? To shine abin da ake nuna mana. Duk mutumin da zai yi ɓarna, musulunci bai yadda a taya shi ba, bisa ga ka'idar wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Da haka mutumin da zai yi cinikin da bai halatta ba, wanda cinikin kamar salwantar da kuɗi ne, almubazzarancin su ne, to kai ma ba a yadda ka taya shi wannan cinikin ba. An gane ko? Ba za ka ce to ni ina ruwa na da hankalinsa, ai kuɗinsa ne, ba ya sani ba. A kai ma ka taimaki barna. An gane ko? Daka nahal ba'i'a wal mubta, annabi ya hana mai siye kuma ya hana mai siyarwa irin wannan cinikin. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Sahih al-Bukhari, Kitab al-Buyu', babu bai'i thimari qabla an yabdu salahuha. Dr. Fa Abd Abdul Baqi ya ce as-thimar mufradun min anin nakhl, munfaridun anin nakhli. Idan aka ce as-thimar, ana nufin wanda abin da ba dabino ba. To sannan malamai suka ce nahyu tahrimin, hanin da aka yi a nan hani ne na haramci, hatta yabdu salahuha, wa muqtadahu jawazuhu wa sihhatuhu ba'da buduhi. Da haka in dan itace ya riga ya bura ko ya ɗauko nuna, to yin cinikinsa akan bishiyarsa ba laifi ba ne, da kuma sharaɗin yanzu za ka tsinke, wannan duk babu laifi. Hadisi mai lamba ta 983, hadithu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an bai'i thamari. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin ƴaƴan itace. Kalmar samar ko thimar, samar mufrad ne, thimar kuma jam'i ne. Akan ce samaratun mufrad, samarun jam'i, thimarun jam'ul jam'i. Kuma akan ce samarun jam'i, sumurun ma jam'i. An gane ko? To da ka dai ko ka ce thimar jam'i ko sumur jam'i ko samar jam'i, duk mufrad din shine samaratun. Da haka manzo Allah ya hana cinikin ƴaƴan itace hatta ya tsiba, har sai sun ɗauko nuna yadda za a ci ba za su lalata ciki ba. Idan ɗan itace yana koransa shar ɗanyensa, to shine in ka ci yake mai ɓata ciki. To a irin wannan lokacin an hana cinikinsa yana jikin bishiyarsa da sharaɗin kuma a yanke. A'a, ko an yi cinikin yana jikin bishiyar, to sai dai a ci gaba da barinsa a jikin bishiyar har sai ya ɗauko bura, sannan wanda ya siya ya zo ya tsinke don kar ya asarar kuɗinsa. Wala yuba'u shay'un min, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sai da wani abu minhu daga dai ɗan itacen da bai nuna ba, illa bid dinari, sai dai a yi cinikin da kuɗi, wa dirhami na zinare, wa dirhami da dirhami, illa al'araya, sai nau'in ciniki irin na araya, wanda za mu ji me ake nufi da nau'in ciniki irin na araya. Abin nufi shi ɗan itace wanda za a siya a jikin bishiyar ba tare da ya nunan ba, kuma a bar shi sai ya nuna sannan a tsinke, cinikin ya halatta in dai ba za a ce a tsinke nan take ba tunda bai nuna ba. To sannan kuɗin da za a biya kuma dole ne ya zama kuɗi ne ba ɗan itace ɗan uwansa ba. Domin kun san mutanen da lokacin da babu kuɗi suna yin cinikin ban gishiri in ba manda.
Mutum ya kawo dawa a bashi gero, ya kawo masara a bashi maiwa ko acca ko makamancin haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan cinikin shi in za a yi shi dole sai dai a yi da kuɗi, kar a yi cinikin ban gishiri in baka manda. In za ka sai ɗan itace a kan bishiyarsa alhalin bai nuna ba, kuma an yadda za a bar maka shi a jikin bishiyar sai ya nuna ka zo ka tsinke don kakkai asara, to an yadda da wannan. Amma abin da za ka biya da shi ya zama me? Kuɗi ne, ba ɗan itace ɗan uwansa ba. An fahimci wannan? To shine ya ce illa fil araya, sai dai a nau'in cinikayyar da ake kira da bai'ul araya. To menene bai'ul araya? Fuad, Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce kalmar araya ko cinikin araya jam'u ariyatin, jam'i ne na kalmar ariya ala wazni fa'ila bi ma'ana maf'ula, bi ma'ana ma'ruwa kenan. Min arahu ya aruhu, daga kalmar arahu ne ya aruhu idza qasadahu, idan ya nuface shi. Asalin kalmar kenan a lugar Larabci, yanzu yake mana tahalili, to amma zai zo ya faɗe ta da yaren fiqhu da yaren hadisi, me ake nufi in an ce bai'ul araya. Yace wa ya tamilu an takuna fa'ila bi ma'ana fa'ila, zai iya yiwa kalmar araya ala wazni ariya, ala wazni fa'ila bi ma'ana fa'ila, ariya kenan. Min ara ya ari, daga kalmar ara ya ari, idza khala'a thawbahu, idan mutum ya tuba tufafinsa sai a ce ara ya ari. Daga nan ne ma matsaraicin da bai da tufafi sai a ce da shi uriyanan, ko ba haka ba, ko ariyan. Ariyan bi ma'ana makhlu'a thiyab. Ka'annahu araituhu min jumlati tahrimi, ka'annaha ariyat min jumlati tahrimi. Kai ka ce shi wannan cinikin abin da yasa aka sa masa wannan suna ariyat, ya tsiraita, min jumlati tahrimi, daga dangin cinikayyar da aka haramta, shi banda shi a ciki, da haka ya kuɓuta, ya tsiraita. Fa ariyat ay kharajat, da haka kalmar ariyat a nan bi ma'anaha kharajat, ta fita. Sai ce wa qad ikhtulifa fi tafsiriha, malamai sun yi saɓani wajen fassara bai'ul araya, me ake nufi da bai'ul araya? Faqila, wasu suka ce innahu lamma naha anil muzabana, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cinikin muzabana. To shi kuma me cinikin muzabana? Wa huwa bai'u thamari fi ru'usin nakhli bis thamari, shine cinikin dan itace yana jikin bishiyar sa ba a cire ba da kuma wani dan itacen. Kun ga a baya mun ce ya halatta a sayi ɗan itace yana jikin bishiya ba tare da an cire shi ba, amma da me za a biya? Da kuɗi. To su da ba haka suke ba, su da suna biya da wani ɗan itacen. Ka sai mangwaro yana jikin bishiya bai nuna ba, amma ka biya da mangwaro nunanne. To sai manzo Allah ya hana irin wannan cinikin. To wancan cinikin shi ake kira da muzabana, cinikin ɗan itace yana jikin bishiya ba a yanke ba da wani ɗan itacen. An gane ko? To shi araya da aka hana muzabana sai aka halatta araya. Yanzu mun ji meye muzabana ko? Shine cinikin ɗan itace da ɗan itace akan bishiya ba a tsinke ba. Sai ce rakhasa fi jumlatil muzabanati, manzo Allah ya yi rahusa, ya sauƙaƙa wa al'ummarsa cikin dangin irin wacce cinikayyar da aka hana ta muzabana, sai musu sauƙi fil araya, cikin araya. Wa huwa, shi kuma araya shine annamal la nakhla lahu, mutumin da bai da dabino, min zawil hajati, kuma gashi yana da buƙatar abinci. Kun san a da dabinon yana daga cikin abinci na jigo da ake dogaro da su, sai a ci dabino a sha ruwa. To wani zaka ga ba yi da daidai da dabinon da za a ci a gidansa, kamar mu yanzu ka ce ba yi da daidai da masara da za a ci a gidansa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sauƙi ga ire-iren masu irin wannan yanayi, mutumin da daidai da hatsin da za a ci a gidansa babu. Sai Annabi ya halatta masa cewa zai iya siya yudriku rutab, amma shi kuma sai ya biya da arruɗabu. Ruɗabu shine dabinan da ya riga ya nuna amma bai bushe ba, an gane ko, mai ruwa-ruwa a jikinsa, Kun gane, akwai annakhal, dabinan da ya isa ci mai ruwa, wanda Bahaushe yake ce da shi gauɗe. To akwai kuma ruɗab, in ya tura kaɗan ya tashi daga gauɗe shine sai ya koma ruɗab, laɓuɓu kenan da Hausa. Dabino mai laushi, amma jikinsa ya riga ya zama kalar ruwan zuma, ba yalan can ba, yalan gauɗe. Wanda ya tura gaba laɓuɓu, wanda ya tura gaba kuma shine dabino cikakke bushashe wanda ya riga ya zama ya bushe. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ga wanda bai da dabino kuma ga hum minhu, kuma shi karan kansa bai da dabino, sai in baka wannan dabinon da bai taka kara ya karya ba, wanda shi ba zai ishe ni ba, amma shi nunanne ne. To a nan wani zai iya cewa to shi wanda ya siya me ribarsa? Wanda ya siyar shi me ribarsa? Wanda ya siya yana da riba a fili yake, shine ya samu abin da zai ci da iyalansa. To shi kuma wanda ya siyar fa me ribarsa? Ribarsa shine shi idan ya bar wannan dabinan a jikin bishiya, wasu ba za su kai ba, domin yanzu suna tsaka ne da nuna, wani tsuntsaye za su cinye, wani zai riɓe, wani zai lalace. Amma wannan nunan nan da za a bashi shi ya wuce wancan haɗarin. Idan mun fahimta ɓaro-ɓaro abin da ake cewa shine cinikin sabon amfani da me? Da tsohon amfani. Cinikin sabon amfani da tsohon amfani, sabuwar masara da tsohuwar masara. To idan aka yi cinikin sabuwar masara da tsohuwar masara, shi wanda ya sai tsohuwar shi dan ya ci ne, amma wanda ya sai sabuwar shi ba buƙatar ci yake ba, me zai yi? Ajiyewa. To amma dole za ka samu, sai an samu fifiko, domin yanzu idan ka zo ka auna sabuwar masara kwano 2, to idan ka aje ta ta bushe, ba za ta baka kwano 2n ba, saboda shi amfanin gona yana bushewa, ruwan jikinsa yana tsotsewa, yana me? Yana motsewa, yana raguwa. To da haka cinikin abu biyu ne yake cikinsa, akwai taimako, akwai kuma shi wancan yanzu in abin yana jikin bishiya to ya ƙetare wa haɗarin da zai iya samunsa na abin zai ragu, wasu daga ciki tsuntsaye za su ci, wani zai faɗo ƙasa ya lalace, wani zai riɓe. To yanzu ku an bashi wanda yake already ya riga ya wuce wannan matsalar, nunanne, sai dai kuma yawansa ba zai kai na nasa ba. Ina fata an fahimci wannan. Da yaka fa yutihu zalika min at-tamri bitam min at-tamri bitamri tilka an-nakhalat, sai ya bashi wannan dabinan da ya rage masa amma nunanne lafiyayye, akan shi kuma ya bashi dabinan wa'ancan bishiyoyi da ya nuna masa, ko ɗaya ko biyu. Liyasiba min nan dabino wanda ya ɗauko nuna dan buƙatarsa ta yanzu yanzu tare da sauran mutane. Farakhasa fihi, sai manzo Allah ya rahusa game da irin wannan ciniki, duba zuwa ga buƙatar shi wanda ya zo neman yin na bai'ul araya da muzabana. Daga al-Imam Ibn al-Athir ne cikin littafinsa al-Garib, menene littafinsa na Garibul Hadith na Ibn al-Athir. An gane ko? To a nan malamai suka ce abin lura da kyau shine, ya ƴan uwa, yadda ake taimakawa juna a lokacin kunci, yadda ake so 'yan kasuwa su sassauta, kuma ita kanta shari'a wani nau'i na kasuwancin da in ba dan wannan matsayin zaka ga buƙata ce ko dai rayuwa ta yau da kullum kuma a waɗannan. Amma kai kawai da wadatarka, albashinka ya ishe ka, zaka iya siyan kayanka ba ta kuma ka je ka irin wannan cinikin, to wannan bai halatta ba. Kamar cin mushe ne, ya halatta ga wanda bai da abinci, amma bai halatta ba ga wanda me yake da abinci. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Faman ittara ghayra bagin wala adin fala isma alayhi. Ina fatan fahimci wannan. To sannan ku lura da wani abu da sau da dama yana faruwa. Sau da dama idan ana cikin halin kunci, in wasu 'yan kasuwa suka karyar da kuɗinsu don su suka karyar da farashinsu don su taimaki talaka, to kuma a lokaci guda sai ka samu wasu mugaye, su kuma za su je su sa kuɗi su siye, su kuma su je su siyar da farashi mai zafi. Yanzu akwai wani supermarket ƙato da aka buɗe yana kallon masallacinmu na Triumph. An gaya min wajen sati 2 ko 3 baya da suka buɗe, sun karyar da farashin sukari, suka rinka sai da sukari 42,000, 43,000, wanda a lokacin da a kasuwa 46,000 ne, 47,000. Kaga suka cire wajen 5,000 ko 4,000. To amma sai aka samu wasu sai su biyo daga Singa Su zo su siya da yawa kuma su sake mai da shi singar, kuma su je su siyar da wancan farashin. To shi yasa a nan ma manzo Allah sai ya sa ka'ida, ya ce fi ma duna khamsati ausuqin. To dabarar da ake yi idan kai irin wannan rahusar, sai kai ka'ida: duk wanda ya zo siya in ya wuce kwano 10 kar a siyan mai. Duk wanda ya zo siya in ya wuce rabin buhu kar a siyan mai. Domin da ya wuce rabin buhu ka san mugu ne, ba siya ya dan buƙata ba, siya ya dan yayi me? Dan shi ma je ya tara ya daɗa sa shi. Yanzu dole gashi shi ya san kuɗi. Kai yanzu da kake taimako yanzu a wajen sa, kai baka san kuɗi ba, yanzu shi ya san kuɗi. To wannan muguntar tuntun tala-tala akwai ta. Shi yasa manzo Allah ya tare ta, kada a siyarwa da mutane abu wanda ake tsananin buƙatarsa kuma ake siyar da shi dan mabukata da yawa, dan kada wasu su je su siya da yawa a madadin su sauƙaƙa wa talakawa, sai ya zama sun ci gaba da gallaza musu. Sai ai abin da ake cewa rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Wannan dai al-Imam Ibn al-Asir yayi wannan sharhi a cikin littafin Gharibul Hadith wal Athar na Ibn al-Asir. Zai iya yiwa a wani littafi daga cikin littattafan sharhin hadisi ka ci karo da kalmar araya ko kalmar muzabana, kaga an mata wata fassarar da ba wannan ba. Abin da ya kamata ka ɗauka a matsayinka na ɗalibin ilimi in ka waye, to sai ka gane ashe kenan kalmar tana da ma'anoni da yawa, domin su Larabawa iri daban-daban ne, yadda muke mu Hausawa iri daban-daban. Wani abin idan ka je Katsina aka gaya maka shi da Hausa, in ka zo Kano za a faɗe shi amma ba da wannan Hausar ba, amma dai shi ne. Wani abin za ka samu abu ɗaya ne, amma a Katsina ko a Zaria ko a Sokoto sunan da ake gaya masa daban, sunan da ake gaya masa kuma a nan Kano daban. Yanzu me turaka a Hausar Kano? Ɗakin mai gida ko? To me baraya? Baraya ma ɗakin mai gida a Hausar Gobir. Su kuma suka ce baraya suna nufin turaka da Hausar mu ta Kano. Ina fata an gane. To da haka Larabawa su ma suna da irin wannan canjin harshen. Larabawan Makka, Larabawan Madina, Larabawan Yaman, Larabawan Ɗa'ifa, Larabawan Iraki. To za ka iya samu su a wajen su kalma kaza, su kalma kaza. Yanzu kwanan awo mu a Kano me ake ce masa? Kwanan awo. Amma a Zaria me ake ce mai? Mudu. Mudu suke ce masa, ba kwanan awo ba. Sai dai ya bambanta ta fuskar girma tsakanin namu da nasu, amma dai suna su sunansa mudu, mu namu sunansa kwano. To wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'i thamari ala ru'usin nakhli biz-zahabi wal fidda. Hadisi mai lamba ta 984, hadithu Ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an bai'in nakhli, annabi ya hana cinikin dabinai, ƴaƴan dabinai. Kun san ita bishiyar dabino ya sunanta? Eh? Nakhala, da Larabci sunanta nakhala. Nakhala bishiyar dabino ƙwaya ɗaya. An gane ko? Amma nakhal da yawa in an cire ta'un. An gane ko? To sannan akan ce su kuma ‘'ya'yan dabinon ya sunansu? Samar ko samaratun nakhili. To sannan ‘ya'yan itacen bishiyar dabino, to sannan kuma aji aji, hawa hawa, kowanne sunansa daban. Akwai tamru, akwai busuru, akwai ruɗabu, akwai ajuwa, akwai barrani da ire-irensu, sunaye daban-daban. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cinikin dabino hatta ya akula aw yu'kala, har sai ya isa ci ko har sai ya isa a ci shi. Wa hatta yuzana, har sai ya kai a auna shi. Qila lahu, sai aka ce da Abdullahi dan Abbas, wa ma yuzanu, me ake nufi da a auna shi? Qala rajulun indahu, sai wani mutum a wajen Abdullahi dan Abbas, kafin shi Ibn Abbas din ma ya magana, sai ya kada baki ya ce, ai hatta yuhraza, har sai an tattara shi waje ɗaya, ai yuhfaza wa yusana. Ma'ana shi dabino in yana jikin bishiyarsa, annabi ya hana cinikinsa a can, sai ya yi me? Sai ya nuna, kuma bayan ya nunan sai an san awansa, domin shi dabino ɗan awo ne, sai an san awansa ko an san gwajinsa.
To shine abin da ake nufi, domin a nan an fi kuɓuta daga dukkanin wani abu da ake tsammani. Yanzu za ka iya cinikin dabino ka gan shi a sama ka ga zai yi buhu 5, amma idan aka girgije shi aka yanke shi a ƙasa bai fi ma rabin buhu ba ko bai fi buhu 2 ba. To kai masa kallon yawa saboda yana sama, da aka ka zuba kuɗi, shi ko me shi ya san baka san shi ba ne, sai ya sauri ya siya ya karɓi kuɗin. To sai an zo an yanke kuma a ƙasa kaga abin bai yi ba, to kuma baka da damar ka dawo ka ce za ka yi rigima. To maganin wannan ka bari mana, gaggawan me kake yi? Bari a yanke shi ya sauko ƙasa ka ga yawansa, to sai a yi cinikin. An gane ko? Wannan dan gudun garari, domin a cikinsa akwai jahala, akwai rashin sanin ainihin me za ka siya ta fuskar yawansa. To da haka manzo Allah ya hana wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Salam, babu salam fi naqli. Babun tahrimu bai'ir rutabi bit-tamri illa fil araya. Babun da yake bayani da an hana sayar da busasshen dabino da ɗanye sai dai a ciniki na araya, cinikin matsuwa. Mutum ne bai da dabinon da zai ci, sai bai fi rabin kwano ba, amma nunanne busasshe. To kuma rabin kwanon nan ba zai ishe shi ya ci da iyalansa ba, shi a gidansa kullum ana buƙatar kwano 1.5, yanzu kuma rabin kwano yake da shi. To sai ya ɗauko rabin kwanon busasshen nunannen, sai ya taho wajen mai gonar dabino, sai ya ce ga busasshen dabino na rabin kwano, ka bani ɗanye kwano 3. Wannan shine cinikin araya. Araya annabi ya halatta shi dan larurar wancan, dan a taimaki wancan. An gane ko? Asalinsa muzabana ne, cinikin hatsi da hatsi, amma ɗaya ba a girbe ba, ɗaya ba a tsinke ba ko ba a yanke ba. To an ainihin wannan in ba a larura ba haramun ne. In kwa za a yi to sai dai a yi da me? Da kuɗi. Mun faɗa a baya a muzabana, ku riƙe da kyau. To da haka a araya cinikin larura matsuwa an halatta irin wannan cinikayyar. Hadisi mai lamba ta 985, hadisu Zaid bin Sabit, hadisin Zaid dan Sabit al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama arkhasa, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sauƙaƙa, yayi rahusa li sahibil ariyati, ga wanda yake cikin buƙata, yana da hatsi nunanne tsoho amma ba zai ishe shi ba, sai ya kawo wa manomi ya sayan masa da sabon hatsi wanda bai gama nuna ba dan ya biya bukatarsa ta yunwa da ta addabe shi. Ay yabi'aha bi kharsiha, annabi ya ce a siyar amma a nan take a yanke. Idan ya kawo maka rabin kwanan masara tsohuwa akan ka bashi sabuwar masara, kuma ga masarar yanzu a jikin karata, to da ka karɓi tasa ka kakkaryan masa takan dan buƙata ce ta kawo shi. To anan ma an yi sharhin menene al'ariya. Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce al'ariyatu ar-rudabu aw al-inabu ala shajari. Abinda ake nufi da ariya, ko dai ar-rudabu danyin amfanin gona, aw al-inabu ko inibi, ala shajari wanda suke kan bishiya ba su riga ba a yanke su ba. Bi kharsiha, da ya ce bi kharsiha ai bi ai yuqaddara ma fiha idza sara tamran bi tamri. Abin nufi ai kintace na yanzu idan ya bushe zai kai kwano nawa. Yanzu da ya baka rabin kwano na busasshen dabino, tsohon dabino, nunannen dabino, sai ce kai kuma za ka bashi ɗanyen dabino. To ɗanyen dabinon da za ka bashi a yi kintace, in ya bushe kwano nawa zai yi? To sai a kintata, yanzu ɗanyen dabinon da ka ce in baka na bishiyan nan guda biyu, a ƙiyasance in ya bushe zai kai kwano 2. To yanzu kaga an yi cinikin kwano 2 na tsohon dabino, kwano 2 na sabon dabino da rabin kwano na me? Tsohon dabino. Sai an yi wannan kintacen, shine bi kharsiha, ayi kintace, shine bi ayyu qaddar, shine a kaddara, a hararo, a kimanta ma fiha idza sara tamran bi tamri. Misali kun ga abin dan ya daɗa fitowa fili, busasshen dabino mu ɗauka yanzu ga kwano ɗaya, Ɗanyen dabino in ya bushe, ɗanyen dabino nawa ne yake daidai da busasshe kwano ɗaya? To haka za a ƙulla cinikin, ba wai ca ne ku bani amsar ba. Zai iya yiwa ɗanyen dabino kwano 2 in ya bushe shi yake komawa me? Kwano ɗaya. To kaga yanzu kai da zaka sayi kwano 2 na dabino ɗanye, yanzu me zaka bashi kenan? Kwano ɗaya busasshe. Yanzu kamar magana ce ta shinkafa shamfarera da kuma wacce aka zirce. Masanan shinkafa sun san idan shinkafa ba a zirce ta ba, ba a fitar da ɓawonta ba, buhu nawa ne in an fitar da ɓawon yake buhu ɗaya na mara ɓawo? To akan haka za a ɗora cinikin. Idan yanzu ya kawo maka rabin kwano na tsohon dabino nunanne, yana son ka bashi dabino ɗanye wanda zai ishe shi ci shi da iyalansa, yanzu wancan ba zai ishe shi ba saboda ya yi kaɗan. To sai a kiyasta ɗanyen in ya bushe kwano nawa ne nasa yake dawowa daidai da wannan rabin kwanon da zaka bashi. In an gano, to shine sai a yi musanya. Yanzu kaga masana noma sun san diddami kaza kwano kaza yake yi, diddami kaza kwano kaza yake yi. To da haka su in za su yi ciniki abu ne mai sauƙi. Za ka bani dami kaza na dawa, ni kuma zan baka dawar da aka bige kwano kaza, saboda dami da kwanon in an bige damin kwano kaza yake yi. Kun fahimci wannan? Wannan dai yana nuna maka yadda shari'ar musulunci ta kai matuƙa wajen fito mana da abubuwa fili keke da keke, dan kar mu ci haram kuma kar mu zalunci kowa. Kar a zalunce mu, mu ma kar mu yi me? Zalunci. La tazlimuna wala tuzlamuna, la darara wala dirar, la darara wala dirar. To wannan in ana maganar kai da kai ne iri ɗaya, dabino ne da dabino. To amma in an bambanta fa, to a nan babu zancen sai an yi daidai da daidai kai da kai. Domin a ka'idar ciniki, duk abin da zan siya da wanda za a siyar min, in irin su ɗaya ne kuma za mu yi ciniki irin nan ban gishiri in ba manda, to dole ne mu yi shi daidai da daidai kuma mu yi hannu da hannu. Yanzu kana son masara tsohuwa, ni ina da sabuwa, to dole ne mu yi daidai da daidai hannu da hannu. Saboda sunan waccan masara sunan wannan ma masara, ba ruwan shari'a da cewa sunan waccan tsohuwa sunan waccan sabuwa. Ai tsohuwan ma daga sabuwa ta fara, sabuwan ma kuma za ta zama me? Tsohuwa. To musulunci ba ruwansa da wannan. Amma idan za a yi cinikin ban gishiri in baka manda, masara da shinkafa, to wannan jinsin su daban ne. Ba zai taɓa yiwuwa mutum ya zo ya baka shinkafa rabin kwano, kai ma ka bashi masara rabin kwano ba. To me ya ribata? Me ya kai kenan? Dan shinkafa ta fi masara daraja, ta fi ta kima. Da ka rabin kwanon shinkafa zai iya sai maka masara kwano 2. Da ka ko cinikin ban gishiri in baka manda za a yi, ba za a ce in ka ba da shinkafa rabin kwano kai ma masara a baka rabin kwano ba. Nan ikhtalafal jins, jinsin ya bambanta. To da haka manzo Allah ya ce wa idza ikhtalafal ajnasu fabi'u haythu shi'tum. In dai jinsi ya bambanta na abin cinikayya, to ku yi cinikin ku yadda kuka ga dama. Shi yana son shinkafa, ka ba shi rabin kwano, kai kuma kana son masara zai baka. To sai kana da damar ka kafa masa sharaɗi, to ni fa shinkafa ta rabin kwano, masara sai ka bani kwano 5. Ruwansa in ya ga yana so ya baka. A nan babu riba. Amma da tsohuwar shinkafa da sabuwar shinkafa duk sunansu shinkafa. In mai tsohuwa ya ce a bashi rabi, shi ya ba da kwano, to ya ci riba. Da 'yar gwamnati da 'yar Hausa duk sunansu shinkafa. In mai 'yar gwamnati ya ce zai ba da rabin kwano a bashi 'yar Hausa kwano ɗaya, in ya karɓa ya ci riba. Saboda duk shinkafa da shinkafa shinkafa ce. Gero da gero gero ne, amma gero da masara daban-daban ne, shinkafa da masara daban-daban ne. Ina fatan kun fahimci wannan ka'idar. To wannan ka'idar ta fi fitowa fili a cinikin kuɗi a yau, canji. Canji. Yanzu mutumin da ya kawo maka dala, za ka ba shi naira, ba ka cewa ya baka dala ɗaya ka ba shi naira ɗaya. A'a ba, ya za ya haka? Ƙimar su ba ɗaya ba ne, sunan su ma ba ɗaya ba ne, waccan naira waccan dala. Amma mutumin da ya kawo maka naira dan ta tsufa, za ka ba shi naira dan sabuwa ce ko karya ta ba a yi ba, sai ka ce kai ka ba shi 900 shi ya baka 1000. Wannan zalunci ne, riba ce. Ai abin da sabuwar naira za ta siya a kasuwa shi tsohuwar za ta siya, duk ɗaya ce. To don me za a yi tafaduli? To a nan ne annabi ya hana, a nan riba take shiga. Da haka masu cinikin naira sababbi Dan su ba da sababbi su karɓi tsofaffi suke ƙara riba, to riba suke ci ko da silai 5 suka ƙara. Amma idan kuɗi suka bambanta na ƙasa kaza da na ƙasa kaza, to wannan kamar ciniki ne na abubuwa daban-daban. Zai sai naira da saifa, zai sai naira da dala, zai sai riyal da yan, kuɗin China ko zai sai kaza da euro, to wannan daban-daban ne, sai yadda kasuwa ta kama. Za ka iya ba da naira 1 sai a baka kuɗin Ghana cedi ƙila guda 1000, saboda ƙila ba tabbas nake da shi ba, ƙila naira ta fi cedi daraja. Kamar yadda kuma in za ka sai dala sai ka ba da naira har 700 da wani abu ko takwas ma yanzu, tara ma ko, to a baka riyal kuma dala ƙwaya ɗaya kwal, kai ka ba da taka ta ɗari har tara, amma an baka ɗaya kwal, saboda jinsin ya bambanta. A nan ciniki ne, riba tana shiga. An fahimci wannan? Amma a can babu riba, daidai da daidai ake, mislan bi mislin, yadan bi yadin. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, Zaidu ya ce annabi ya yi rahusa ga wanda zai yi ciniki irin na larura, to a siyar masa, amma a kinta ta abin da za a siya da wanda za a siyar, a gano yadda za su daidaita ta fuskar awo ko gwaji, sai a yi musanye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'il muzabanati wa hiya bai'u thamari bis thamari. Hadisi mai lamba ta 986, hadisu Sahal bin Abi Hasamata, hadisin Sahal dan Abi Hasama, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i thamari bis thamari, annabi ya hana cinikin dan itace da dan itace ko cinikin dabino da dabino. Wa rakhasa fil ariyati, amma yayi sauƙi a cikin bai'ul ariya, shine cinikin larura. In kana tsananin buƙata, yunwa, to an halatta maka kai irin wancan ciniki bisa ga ka'idojinsa da dokokinsa da muka faɗa a baya. An tuba bi kharsiha, amma a siya da a yi cinikin da kintace, ya kuluha ahluha rutaban, wanda kuma mai siyan ya siya ne dan ya je ya ci shi da iyalansa a ɗanyen, saboda tsananin buƙata da suke ciki. An gane ko? Ba wasu yayi dan ya je ya aje ba. In dan ka je ka aje ne, to kai ma ba a yi maka halaccin kai irin wannan cinikin ba, sai dai kai ciniki irin na muzabana, ma'ana ka siya amma da kuɗi, ba da me, ba da hatsi ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'i thamari ala ru'usin nakali ko tamri ala ru'usin nakali bil dhahabi wal fidda. Hadisi mai lamba ta 987, hadisu Rafi ibn Khadij, hadisin Rafi dan Khadij. Khadij a nan sunan namiji ne, ana cewa Khadiju namiji, Khadijatu ta mace. An gane ko? Kamar Sumayyu namiji, Sumayyatu ta mace. Amma mu ban fiye sa na mazan ba, mun fi sa na matan. Khadija, Khadija muna da su da yawa, amma na san kila in nace ga naira miliyan ka kawo min Khadiju namiji, a ƙasa Hausa zai wahala. To Larabawa dai sunaye ne tagwaye su a wajensu. An gane ko? Da yawan mu ba mu sani ba, mun ɗauka kawai tagwaye sai dai a sa musu Hassan da Husaini. A'a, tagwaye suna da sunaye da yawa a wajen Larabawa. Kuma shi sunan tagwan suna, sunan da akwai na namiji da na mace, ba dole yaran sai sun zama tagwaye ake sa musu ba. Shi ma Hassan da Husainin na Fatima ba tagwaye ba ne, asali ba tagwaye ba ne. Tazararsu shekara ɗaya ce. Hassan ya girmi Husaini da shekara ɗaya. Nana Fatima ta yi abin da Larabawa mata suke cewa kwanika, kwanika, haihuwa a kufai a kufai, a kusa a kusa. Da haka Hassan da shekara ɗaya ya girmi Husaini, ba tagwaye ba ne. Amma sai muka ɗauka tagwaye ne, sai muka ɗauka kuma duk tagwaye sai dai a sa musu me? A'a, ba haka ba ne. Da haka ana iya sa wa tagwaye Hassan da Husaini, ana iya sa musu wani sunan ba Hassan da Husaini ba. Sumayyu, Sumayyatu in namiji da mace ne, Khadiju, Khadijatu. An gane ko? Za ka iya sa musu wannan dan fa'ida ta ilimi. To da haka dai Rafi'i dan Khadij da Sahal Ibn Abi Hasama, Allah ya ƙara musu yadda, suka ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha anil muzabanati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana cinikin muzabana, bai'u thamari bis thamari ko bai'u tamri bit tamri, shine cinikin dabino da dabino ko kuma kayan itace da kayan itace, illa ashabal araya, sai waɗanda suke cikin larura.
Fa innahu azina lahum, to su annabi ya musu izini. Mutumin da yake cikin halin yunwa, babu abinci a gidansa, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda ba zai isa ba, amma tsoho, to sai ya kawo kasuwa, sai a musanya masa da sabo wanda ya fi nasa tsohon yawa. To amma sai a kintace kamar yadda muka faɗa. A nan Dr. Fuad Abdulbaki ya yi sharhin muzabana, ya ce al-muzabanatu hiya bai'ur rutabi fi ru'usin nakhl bitamri, shine sayar da ɗanyen dabino yana jikin itacen ba tare da an yanke ba, bitamri, da busasshe nunanne wanda an riga an yanke. Wa asluhu min az-zabani, asalin kalmar muzabana daga kalmar zabanu ne, wa huwa dafa'u, shine addafa'u, miƙawa. Ka anna kulla wahidin min al-mutabayi'aini, kamar kowane ɗaya ne daga cikin masu cinikayyar, yazbunu sahibahu an haqqihi, yana ƙoƙarin ya ture ɗan uwansa daga haƙƙinsa. Yazdadu minhu, dan shi ma ya samu daɗi. Wa inna ma naha anha, ada annabi ya hana ne lima yaqa'u fiha min al-ghabani wal jahala, saboda a cikin irin wannan cinikin akan samu dukan hanci kuma akan samu rashin sani, domin ba kowane, ko a 'yan ƙauye ko a manoma, ba kowa ne yake iya sanin ɗanyen abu da busasshensa, in ɗanyen ya bushe kwano nawa zai yi ba. Yanzu ba mun ce wasu manoma sun san diddamin dawa yana yin kwano kaza, to ko a cikin manoma ba kowa ya san wannan ba. Wani zai iya gaya ma ya shaci faɗi, ka zo ka ga ba haka ba. Shi ma wannan wani experience ne mai zaman kansa, gogewa ce mai zaman kanta. Yanzu ba kowa ne zai iya ce maka shinkafa shamfarera, ko yana noman shinkafa, in aka zirce ta ita take ba da buhu kaza, ko buhu kaza na mai yayin shi yake daidai da buhu kaza mara yayi, ba kowa ya san wannan ba. To wannan rashin sanin, wani lokaci kuma ko ka sani lissafi na iya ba da kai, shi yasa annabi ya hana cinikin. Dan wani bai sani ba, wani kuma in ya sani ma ya kintacen, wani abin yana iya ba da kai. To da haka abin da yasa sau da dama su Larabawa suke cinikin, kowa so yake ya cuci kowa. Shi mai ɗanyen so yake ya cuci mai busasshen, shi ma mai busasshen so yake cuci mai ɗanyen. To shine aka hana su, saboda a ciki akwai algabanu, dukan hanci, sannan akwai aljahala, rashin sanin me ka siya keke da keke. An fi son duk abin da zaka siye shi ka san me ka siya keke da keke, me aka siyar ma keke da keke. To wannan shine halal, an gane ko? Hadisi mai lamba akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wancan hadisi a cikin Kitabul Musaqa, babu rajul yakunu lahu samarun ko aw sirbun fi ha'idin aw fi nakhlin.